Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
Gidan daɗi. Inuwar lema akwai sanyi.
Inuwar lema akwai sanyi.
Gidan daɗi. Inuwar lema akwai sanyi.
Masu shara sun share
gidan sun bar mu muna cikin kunci.
Gobe PDP gidan daɗi. Inuwar lema akwai sanyi. Masu shara sun ki share gidan sun bar mu muna cikin kunci.
Dole mu yi kira a ya al'ummar Najeriya da gaggawa. Wannan mulki na kama karya ya hana mai kafa tsayuwa. To bare kuma mai buƙata ta musamman ce ne da shigawa. Tunda ba aikin fari balle na baki, jama'a cikin kunci.
Gobe PDP gidan daɗi. Inuwar lema akwai sanyi.
Wani yayin rawa ya samu kari, wani in yayi za ya sha kashi. Maganar da muke ta jam'iyyar kamshin mutuwa da numfashi. Ni al'amuran suna bani mamaki da tudun abin hau.
Ranar Talatar da ta gabata dai dandazon magoya baya, 'yan uwa da abokan arziki suka yi dafifi a hedikwatar jam'iyyar PDP ta ƙasa, wato Wadata Plaza da ke Abuja, domin sayan fom na tsayawa takara wanda suka saya ma ɗaya daga cikin wanda suke fatar ya ɗare wannan kujerar ta gwamnan jihar Zamfara a shekara ta 2023, Alhaji Abubakar Nakwada. Wannan al'amarin ya zo ba saba ba, domin a yayin da sauran 'yan takara su suke ƙudurtawa tare da neman jama'a su dafa musu baya, a lamarin Abubakar Nakwada su al'umma su ne suka yi daddazo suka tara kuɗi, suka ga ya dace su saya mashi wannan fom ɗin, su kuma nemi amincewar shi da yardarsa domin tsayawa takarar gwamna na jihar Zamfara a shekara ta 2023 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. To sai dai bayan kammala sayan takardar takarar dai, an shirya wani kwarekwaren taro a hotel ɗin Ekiti Hotel da ke Abuja, inda suka kira wannan ɗan tahalikin da suke muradin ya tsaya takarar, kuma suka nemi goyon bayansa da amincewarsa. Kana suka miƙa mashi wannan takardar domin ya je ya shawara, ya cike, ya maido ta domin tsayawa takarar gadan-gadan. Ga dai jawabin wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron.
Daga cikin abubuwan da ya sa na ƙara samun natsuwa in karɓi wannan mukami na shugabancin ko
Saboda na yi consultation
ga local da suke siyasa na gida.
Na tattambaye ku.
Da cikin kuma akwai waɗanda
Mun ka ce za mu ba su kuɗi su zo, suka ce ko ba su.
Ba za su zo.
Tunda dai al'amari ne.
To jama'a, muna tabbatar muku da cewa idan Allah ya ba mu iko, tunda ya kuwa zai zo da shi kusan mu za wanda ya gani ya kai shi cikin hikima ba tare da tashin hankalin siyasa ba, domin ba a ba da dama a yi kamfen ba yanzu. Amma muna tabbatar ba da damar kamfen ko yana kuna wanda muka zo da shi za mu sake ganin shi, kuma duk inda za a shiga tare da ku.
Muku da cewa da
Daga suna akwai mutanen da sun ci Ƙauran Namoda ga ne da nauyi nan tutuwan ciyaman ne na PDP tun da
Mutanen da muka zo da tun daga 1998 na Ƙauran Namoda local government. Muna da Mata waɗanda a women leaders na mazaɓu daban-daban sun ce ba ku haƙuri su samu damar zuwa.
ciyaman ne. Amma muna da kuma ciyamomi na mazaɓu na
Wajen guda tara. Muna da chairman na Mayaɗa Ward, muna da chairman na
Galadima, muna da sakataren Madawaki da sauran makamantan.
Mun yi haka ne don saboda kafin
a da abin waɗanda su adda ruwa da tsaki ga harkar siyasar. Shi yasa muka nemo su da mu zo tare da su domin neman wannan biyan buƙata. Akwai da guda wanda shi ne da can tare da mu, kun san shi, gogon ku ne, kullum aka je PDP secretary shi ake samu. To PDP secretary ta Zamfara State ta mu ce insha Allah. Ba mu da matsala, kun sani. Tunda Allah ya ba mu isa zama kai ga hannu, ba za mu samu irin matsala ba. Kuma
Dole ku ne ku ci gaba da addu'a daga rana mai kamata yau cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'an nasara bisa ga abin da muka samu. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da duk abin da ya zama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A yau haƙuri zan yi magana da Hausa ne, ila Turanci na bai ishe ni ba. Mai girma babban coordinator na wannan ƙuduri, mai girma Ɗan takararmu da muke mafarkin ya zamo gwamnan jihar Zamfara. Yan uwana da muka gabce daga Zamfara, daga jin wannan kuduri muka yanke jiki muka faɗo Abuja domin mu mara baya wannan mafarki ya tabbata ya zama gaskiya. Wasu zan ba su mamaki, wannan yare da suke gudanarwa 'ya'yanmu ne. Na kasance cikin irin wannan mafarki tun daga hijira ta 1999 har zuwa lokacin da aka tsayar da mai gidana, mai gidan Abubakar Na Kwada, Alhaji Bello Usman Tafida, aka neme ya fito domin takara ta gwamna. Wasu da dalilai suka murɗa suka sa ya zama mataimakin gwamna. Mun yi fafutuka gwargwadon hali, Allah ya san ƙudurinmu da abin da muka shiga daji muka faɗa mutane, wanda shi an tabbatattar gaskiya, amma dai Allah bai nufa wannan mafarki namu ya zama ba. A ina gida ƙaura, ƙarfe 12:30 na dare, a magajin Rafin Ƙaura kira da ya ce min abokina coordinator ya kira shi ya ce ka samu na. Na ce layi na ya lalace na MTN. Ya ce don Allah yana son magana da ni. Na kira shi a waya, ya ce min ga saƙon da mai girma Tafidan Gusau ya ce a faɗa mani cewa in zaburo mu taho, ana son Alhaji Abubakar Na Kwada ya tsaya takarar gwamna, domin a tunanin dukkan matasa da dattawa waɗanda na san abin da suke yi sun yi ittifaki cewa Malam Abubakar Na Kwada shine ansa ga matsalar da muke fuskanta a jihar Zamfara. Don haka sai na ga cewa babu wani abin da ya rage gare ni. Na ce ƙarfe nawa za a tafi? A abokina ya ce min ƙarfe 6:30 zan baro gida, 7 aka so na Gusau. Na ce Allah yadda zan zo, kuma ina fata Alhaji Isa Zabgai ila ya bada shaidar na zo ƙarfe 7 a domin wannan kuduri. Yana kira gare mu da muka taru a wannan wuri, da Allah da girman Allah mu zo da zuciya guda kuma mu yi aiki tukuru, ba wai mu fito a ga kwalliyar mu mu yi abin da muke na Abuja ba, a aikin can yake. Za mu koma mu cusa wannan aƙida ta Malam Abubakar a cikin zukatan bayan Allah da yanzu ba abin da kai ba. Mu tabbatar da aƙidar nan ta shiga kuma sun azamu kamar yadda mu muka azo muka tawo wannan ƙalubale ne babba gare mu dukkan mu gaba ɗaya, ko mu ɗauka dukkan mu nan ne a matsayin mu guda, muƙamin mu guda, darajar mu guda, to ita ce ta neman yadda al'umma amince da Malam Abubakar Na Kwada shi zama a gwamnan jihar Zamfara. Na tabbatar da yadda aka ba mai girma Tafidan Gusau, minista na tarayyar Najeriya na ilimi, muka zo muka zauna Abuja, yadda Malam Abubakar ya riƙe mu, a gaskiya ni dai ba wani abin da zan ce sai dai Allah ya saka mai da alheri, kuma sakamakon ne yake zuwa. Ya girmama mu, ya mutunta mu, ya yi ɗawainiya da mu ba dare ba rana. A wannan sakamako ne na wannan biya da ya yi, to kuma ita ce ta zama alheri gare shi. A za mu miƙa wuya da dukkan abin da muka san muna iya yi. Akwai wasu mu waɗanda suke ila wasu ma ba su cikin jam'iyyar, suna can kuma suna da girma a can inda suke, amma na tabbatar sai sun ba da gudunmawa. Ba zan mention nan ba, amma dai shi ya san karatun da nake, kuma wanda yana yawancin lokaci ya san karatun da nake. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ba mu nasara, Allah shi gina wannan tafiya, Allah ya tabbatar da Malam Abubakar matsayin gwamnan jihar Zamfara 2023 insha Allah.
Amma zan suka bi wannan don abokina ne, tare mun yi gwagwarmaya tare da shi ga PDP Zamfara State. Kowa ya sani wanda yi shuwaɗi ya san umarnin Alhaji Abubakar Na Kwada Gusau.
Birni da ƙauye, inda duk ka shiga yanzu za ka ji ana magana. Akwai wasu maganganu waɗanda ba za mu iya faɗin su ba nan, ba wai lokacin faɗin su ba ne, amma Allah ya ba mu nasara. PDP Zamfara!
على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Jama'a, an yi bayanai irin taron mu
Kuma komai an faɗi, abin da zan ƙara bai da yawa.
kusan Hausa sukan ce iyakar tafiya ko da ɗaki. Matsalolin da ake ciki a Zamfara ba sai an zanna yau an waɗa ma wani su ba, kusan kowa ya san su, ɗan Zamfara da ɗan Zamfara ba. Addu'a da mutanen Zamfara suka yi, aka yi haƙuri aka cigaba da addu'a, ni na
A kyautata cewa Allah ya karɓi addu'a ne. Kuma
muna kyautata cewa duk da shiga a jihar Zamfara, to Allah ya mutu.
da muka a ya karɓi jarabawa.
Dalili shi ne, idan ana neman abu ko kuma ana so a ba da shugabanci, sai Allah ya kawo wanda mutane suka zo suka duba suka cewa da za a samu wani ya zo jagoranci jihar nan, to da abubuwa su yi kyau. Kuma Allah ya kaddara wani ne, yau an kai an zo ga shi zaune, kwanta masa
An hannun fom da jama'a suka haɗa aka sayi domin takarar tasa, kuma alhamdulillah ya karɓi wannan fom ɗin.
Abin da ya rage yanzu shine aiki da ci gaba da addu'a. Mu kuma da yake muna kyautata cewa da ya Allah ta'ala an kai ƙarshe. A PDP dai a tunanin akwai wani ɗan takara zo
Ba da zai wanda ya kai gare shi. Ko wani abu da zai taso na siyasa na 2023, to a PDP mun ɗauki yanzu an riga an
in dai magana takarar gwamna ce, mu tsayayye ɗan takarar gwamna wanda kuma zai zama gwamna duk cikin Allah ta'ala.
an samu
Abin da ce haka, duk wanda ka gani aka ce wai behind every successful elected politician, there are three categories of people behind it. One, strategist. Two, implementers, those that are going to implement that strategy. And the third, the financiers. Duka alhamdulillah, Alhaji Abu yana da wani. Don haka ina so in kira gare mu, mu sa a zuciyarmu, mu sa aƙida, kuma mu kira kowa har wanda ba fi da ke ba ya shigo ciki, domin tafiya ce da ake nema a yi nasara, kuma da izinin Ubangiji muna kan nasara. Yanzu ana cikakken bayanai ne, za mu koma jiha mu tara kowa daidai gwargwado, mu faɗa mutane gaskiyar al'amura da kuma al'amuran da suke tafiya. Matsalolin da izinin Ubangiji da an samu wannan to an kai ƙarshen su, domin duk abin da ake ciki siyasa daga tun 1999 kawo yanzu mun san su, mun san suke, mun san take, mu take, kuma alhamdulillah Allah zai yi wannan canji. Assalamu.
Wanda aka shirya taron domin shi, Alhaji Abubakar na Kwada, ya yi jinjina matuƙa akan wannan jan namijin ƙoƙari da hangen nesa da suka yi na ganin cewa ya cancanta a ara mashi wannan damar. Ya kuma sha alwashin ba zai ba mara ɗakunya ba, zai yi nazari tare da tuntuɓa kamin yanke shawara, kuma ba da daɗewa ba zai neme su domin ya gaya musu matsayar da ya cimma.
Can suka yi kulle-kulle, suka yi wane ne, aka zo aka ce sai abu musu ta ce na ne takarar shugaban ƙasa, ce a bani cikin wannan harka. An ka buga, an ka buga, an ce lallai sai ki so abin haka yake ya fi yana sai zai mini almara. A ba wai don ina tsoron ita siyasa ba ko wani abu, to amma kai ba sa bare na ita ba, ba ta zauna mini lalle lalle a matsayin abin da nake son in yi ba. To amma shi al'amari in ka ga jama'a, yan uwa, abokan arziki sun zauna sun yi nazarin abu. Kamin a kawo yau an yi zama da ni ba ɗaya ba, ba biyu ba, ina a'a, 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 har dai aka kawo ga yau, har ga shi an waye gari an sai fom an bani. Kamar da mai girma ciya mai bayani, a lokacin da muka yi gwagwarmaya 1998 ta PDP, 1999, ni ne matashi na farko Da ya fara yin rally a Zamfara. In wasu ba sani ba su sani, akwai Muhibba, akwai marigayi ɗan Najeriya ga Alhaji Zabgai. Tun har su magabata suka ga irin abubuwa da suka nemo mu, suka nemi su ba mu ƙwarin gwiwa don mu ƙara kyautata tafiyar mu. Matsalolin da ke addabar mu Zamfara matsaloli ne, dole dole ne mu tashi tsaye mu ga da cikan da kan. Da yawan mu muna da iyaye a can, muna da ƙanne, muna da yayye, amma tafiya ta zama abin da ta zama. Ka je gida ka ziyarci jama'a ma ya zama lalura. Ba ci gaba, kullum sai dai ci baya. Wannan gabatar da fom da aka yi na takarar gwamna, ina tabbata muku har wa yau zan ci gaba da tattaunawa da abokani da 'yan uwa da abokan arziki domin mu kai ga matsaya, kuma da mun kai ga matsaya cikin yarda Allah babu tsoro, ba gudu, ba ja da baya, za mu shiga tukuru neman jama'a. A cikin yarda Allah mun kasance ba wai tsoron mutane gare mu ba, sai dai mu girmama jama'a. Mun san girman na gabanmu ko mun san su wane ne suka san mutuncin kansu. Don haka insha Allah cikin ɗan ƙararren lokaci zan ba da amsa, kuma duka za ku ji gaba ɗaya abin da muke ciki insha Allah. Waɗanda suka yi wannan shiri da zufansu da dukiyarsu da basirarsu suka haɗa wannan taro, kuma suka haɗu aka sai wannan fom, Allah Ubangiji ya musu sakayya mafificin alheri. A Zamfara tabbas ko ba da abu na fada ba tana buƙatar saiti na shugabanci mai ma'ana. Don haka insha Allah ni ko ban yi takara ba, wanda shekara 2023 za mu shiga ciki mu tabbata da cewa insha Allah mun samu shugabanni sako-sako wayanda za mu samu adilan mutane masu tsoron Allah domin mu fara saita al'amuran nan. Da dama akwai masu takara wayanda tun kamin ma in hito suna nan sun biyo mu, kuma kamar yadda aka yi bayani akwai da dama wayanda ba a ba su ko sisi ba sun taso, sai duk da sa'in nan muke samun labari. Na zauna da dama jama'a, bayanan da sun kai mini bisa ga wannan kuduri wallahi ya ƙara kwantar mini da hankali, amma dai har yanzu ban ba da bahasi ba nan na yadda ko ba yadda ba. Akwai da damar su, akwai ɗoramar boko. Ɗoramar boko wani bayani da ya zaunar da ni na sharhi ya mini bayani ya zama abin gamsarwa. Akwai shi coordinator mu, dattijo ne, yayan mu ne, kuma ga yadda experience na security wanda ya kai har commander civil defense, akwai sauransu da dama. Mun yi wannan bayanai duk dai a gamsar da ni, na ce dai mu dai a dai dan bani lokaci. Lokacin nan gashi ba a bani ba, kwatsam an ce an sa rana za a sai fom, kuma gashi an zo. Zan ɗan yi magana ta turanci with due respect. I have a few colleagues here, Dr. Oke Mbogo. I am more than honored, and you and your colleague Joseph Obe, here to join us and witness this occasion.
That you are
You were part of history with me in the Usmanu Danfodiyo University. Menene wane ne muke so? This was the and it turned out to be a household name for almost everybody. It cut across. Chairman ya yi magana, ƙwaramar boko ya yi magana. Strategy namu shine idan za mu yi wannan tafiya haka za mu yi ta across party lines. Babu aƙida ta addini, izala ko wane, za mu nemi jama'a kuma za mu hitar da manufofinmu. Manufofin nan namu ba don ci gaban ka
Mu ba ne.
saboda duk masu promote wannan cikin su ba mai buƙatar gida Abuja.
Al'amura babu Ba mai buƙatar gida Gusau, ba mai buƙatar gida Kaduna.
Abin da mu za gaban mu miliyoyin
Mu sa shine talakawan na Zamfara kula da su, mun samu asibitoci, mun samu hanyoyi, mun samu tsaro.
su ne za mu ga cewa mun samu samu
Ba tare da tsaron nan ba, ba abun da zai iya gudana. Ba za a iya noma ba, ba za ka iya zuwa asibiti ba. So wayannan abubuwa insha Allah suna nan already.
Su waɗanda suka sa wannan abu gaba sun haɗa ni da jama'a already, muna nan muna aiki, su dai ƙara gamsar da ni cewa ba tahiya ce kawai za a yi mata ni ba already shiri yana nan, asibiti ga yadda za a gudanar, ilimi ga yadda za a gudanar, tallafi na jama'a na matasa na skill acquisition duka. So abin da ƙara bani ƙwarin gwiwa da aka ce yau za a yi wannan, har na amince. Ni a halin yanzu nan da nake tsaye, ni darakta ne a ministry. To amma wayannan abubuwa da na gani already an shirya, ba wani na shirya su ba, jama'a ne ke fitar da dukiyarsu suna wannan shiri. Abu na fada, in ka yadda za ka yi wannan tafiya kai tsaye babu waiwaye, in Allah ya ba mu nasara mun ci gwamnaka, abinda za a yi ma jama'a ga don a ce da jama'a gaba, don a yi wannan, don a yi wannan, shi ya ƙara bani to zan yi attend da wannan karɓar form, kuma za mu ci gaba tattaunawa da sunan da 'yan kwanaki gaba kaɗan, insha Allahu za mu gaya ma jama'a matsayin mu in Allah ya ja. Allah Ubangiji ya maishe ku gidajen ku lafiya, Allah ya ba mu nasarar wannan tafiya, Allah ya sa alheri ne a gare mu da kuma al'ummar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Na gode, na gode.
A halin yanzu dai ana jiran cikewar wannan fom ɗin da maida shi, da kuma wanda shine zai alamta irin matakan da za a ɗauka na soma yaƙin gangamin zaɓen wannan ɗan tahalikin, wanda ba da daɗewa ba kwamitin neman zaɓen shi za su yi ma al'umma bayani inda aka dosa.
Gidan daɗi, inuwar lema akwai sanyi.
Inuwar lema akwai sanyi.
Gidan daɗi, inuwar lema akwai sanyi.
Masu shara sun ki share
gidan sun bar mu muna cikin kunci.
Gobe PDP gidan daɗi, inuwar lema akwai sanyi. Masu shara sun ki share gidan sun bar mu muna cikin kunci.
Dole mu yi kira a ya al'ummar Najeriya da gaggawa. Wannan mulki na kama karya ya hana mai kafa tsayuwa. To bare kuma mai buƙata ta musamman ce ne da shi gawa. Tunda ba aikin fari balle na baki, jama'a cikin kunci.
Gobe PDP gidan daɗi, inuwar lema akwai sanyi.
Wani yayin rawa ya samu kari, wani in yayi za ya sha kashi. Maganar da muke ta jam'iyyar kamshin mutuwa da numfashi. Ni al'amuran suna bani mamaki da tilin abin hau.
Thunder Blows Online TV.
Top
Thunder